Jama'a, current mu kaman ya je bisa zo kasa, she step down ne, cut off. Jama'a, abinda muke son mu gane ne, da Allah madaukacin sarki ya ba waɗanga mutanen Annabi Lutu kyau, ya sa musu shahawa, kamar yadda ni da kai yau Allah ya yi mu ga kyau ga shahawa saka cikinmu. Yawancinmu an yaudari Allah, mutum na ganin mace barta je yana zina da ɗan wansa namiji. In ji Allah ya ce yanda ya yi da mutanen Annabi Lutu ya gaya muna, she nan kuma yana ce mana wa nufassilul ayat. Wai wanga fasalin gan kai ma ka ce aikin mutanen Annabi Lutu za ka yi, kai ma ka sani Allah madaukacin sarki ya gaya maka makoman waɗanga mutane. Haka nan ne wa nufassilul ayat. Allah ya gaya muna labarin Annabi Shu'aib. Annabi Shu'aib alayhi salatu wassalam, mutanensa ya zo ya tadda su ne suna tauye ma'auni. Idan mutum ya je zai saye kwankwanti ko shinkafa ko zai sai dawa ko zai sai gero, she ya kai abin auna wannan, ya auna ya cika, ya tallabe, ya sa hannunsa haka, ya sa ya cika kuma ya cika cikin hannunsa. Amma in ya zo zai sayar, she ya fidda hannunsa, wanda ya cikan ya zama ribansa, ya kuma kara kuɗi kai. Yawancinsu yanda suke yi, kaga an rage ma'aunin. Kamar yanda yau in ka je sayan nama, za ka gan kamar fawon kilo ya tun just kilo nan, in ya dibiya naman 1 kilo, sha abin ya read 3 kilos. In ka je sayan shinkafa, an zana 60 kilos, mai shagon shi ya tun sossokala cikin kwatakun, ya cire kamar kilo 10, ya aje maka. Kai da ka zo ka biya, an ce ma 60 kilos, 60 ka doki, ko an ce maka 45 kilos ka doki, alhali an tun fidda 5 kilos ciki. Wannan shine abin da mutane Annabi Shu'aibu suke yi. Ya musu magana suka kiya, shi Allah madaukacin sarki ya musu azaba. Allah ya ce wa nufassilul ayat, wai yana gaya ma kowa fasali fasali na alamomi da waɗanda suka yi da Allah ya yabe su, da waɗanda suka yi Allah kuma ya sine musu, ya la'ane su. In ji Allah na ce mani da kai cewa mu saya da kyau. Bayin Allah, Allah ya ce la ayatin ko ayatin liqaumin ya'lamun. Wai wanga magana da muka jinga, malam, bari baba ya jingina da filin nan. Chairman, je baya ka jingina da filin. In ji Allah ya ce, wai labarin da na baku a gurgujen ga, ban zo muku da mutane Annabi Musa ba. Yahudawa sun saura ƙarƙashin Fir'auna, Allah ya sine masa, daga can kasan Misra, a unguwan da ake kiransa Ainu Shams. Wurin nan ne Fir'auna da Annabi Musa suka tashi. Bayin Allah, Kibtawa su ne mutanen Fir'auna, sun use Bani Isra'il, aka madda su bayi shekaru da shekaru. Su suka gina pyramid da ke cikin kasan Egypt duka da kuke gani. Ba wani. Bayin Allah, ina ba ku labari batun Fir'auna la'anatullahi alaihi, da yanda ya madda Bani Isra'ila bayinsa, da yanda ya tafiyar da su. Allah ya aiko masa Annabi Musa. Annabi Musa zo kira shi, ya gaya mai batun Allah, ya gwada mai mu'jizozi da ke nuna cewa Allah ya aiko sa, ya gani ya kare shi, ce bai yarda. Karshe Allah madaukacin sarki ya halakar da shi. Wanga tarihi na Fir'auna akwai karatu ciki, karatu wanda idan kai sarki ne, ko kuwa a'a kai galadima ne, ko a'a cikin aiki kai babba ne, ko a'a kai limamu ne, ko a'a kai baba ne cikin gida akwai yara karkashinka da mata, she kai baka aiki da maganan da Allah ya faɗi, naka ne kana son abin da kai zuciya ke nuna ma shi za ka yi. To an gaya maka yadda Fir'auna ya yi da yadda Allah ya yi da shi, da wanda ya ci nasara tsakanin shi da Musa. Mu duka mun sani Annabi Musa shine wanda ya zama da mai nasara. In ji Allah ya ce muna wai wa nufassilul ayat liqaumin ya'lamun. Malam, mu je aya wanda ke bi.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Bayin Allah, wanga aya ta sauko ne kan waɗansu mutane kidayayyu. Ta sauko ne kan Abi Sufyan bin Harb, ta sauko ne kan Harith bin Hisham, ta sauko ne kan Suhail bin Amri, ta sauko ne kan Ikrima bin Abi Jahal da sauran manya-manyan sarakai na Qurayshawa. Sun walwale alkawali tsakaninsu da annabinmu Annabi Muhammad. Shi Allah madaukacin sarki ya ba Annabi Muhammad izini cewa ya kai musu hari. Wannan alkawali da suka walwale shine Allah ke gaya muna nan ya ce, wa in nakathu aymanahum, wa idan suka walwale rantsuwa da alkawali da suka yi muku, min ba'di ahdihim, bayan alkawali da rantsuwa da suka yi, shi suka walwale shi, wa ta'anu fi dinikum, sannan shi suna sukan addini, suna zagin addini. Shi suna zagin addini kuma suna sukan addininku. In ji Allah ya ce, faqatilu a'immatal kufr. In ji Allah ya ce ya ba annabinmu Annabi Muhammad da sauran sahabansa cewa waɗannan mutane da na kira sun ga da su da mabiyansu, wai a yake su. Faqatilu a'immatal kufr, wai a yaki shagabannin kafurai ga. Kaga wanga aya na ba kowane musulmi hanya cewa lokaci da aka samu waɗansu al'umma kafurai ba su zauna da kafurcinsu ba kawai, she suna sukan addini. Kamar yadda aka samu wani mutum daga London, Salman Farisi, ya fita ya zana waɗansu ayoyi, ya ce waɗanga ayoyi ne na shaitan da ke cikin Alkur'ani. Kaga wani yana cikin wanda suke sukan addini. To in ji Allah ce a yake su. Da wani mutum daga wanda ya yi rawani, ya yi bisansa kan macijiya, ya ce haka rawanin annabinmu Annabi Muhammad kenan. To wanga kuma ya kamata a yake sa. Da sauran wanda duka zai zauna yana zagi, yana sukin musulunci, ya kamata a yake sa. Amma jama'a, wanga magana da nake yi, ban ba kowane musulmi hanya cewa in ka tashi nan ka gan wannan zagin musulunci, yana suka musulunci, kamar yadda Abraham, ko ya sunan shi, yake ma musulunci, wanda ke kiran kansa wai me Common Sense Family. In ka ji sa yadda yake zagin musulunci, ba mu ce a je a yake sa ba, domin me? Muna cikin kasa ne ba kasan musulunci ba ne. Kasa da muke akwai shari'a ko law da ke tafiyar da mu duka. Akan haka kowa na da hanya yi magana da ya gan dama. Nan baka da hanya ka ce, "A ai malam ya yi magana nan, tunda wannan magana kaza, bari in je yaƙe sa kan wanga dalili." Baka da wanga hanya. Ana yaki saboda Allah da Annabi ne. In akwai shugaba na musulunci wanda an yadda da shi, abin da ya gani shi ya ba da fatawa kamar a yaki, wanga lokaci ya kamata a bi sa. Kuma ba kowane shugaba ba. Mu duba shugaban Boko Haramu daga can Najeriya, Shekau, Abubakar Shekau. Wani musulunci ne zai yadda mutum ya je ya kashe ɗan'uwansa musulmi? Amma saboda fatawa na musulunci ya zama araha, yana hannun kowa, kuma kowane mutum ya yadda kowane mutumin banza ya ba shi fatawa ya yadda shi cikin musulunci. In ba haka ba, ya za yi a ce mutum ya ba da fatawa kamar a kashe ɗan uwansa musulmai cikin kasan shi, shi a yadda ana yi masa biyayya? To wanga Allah ya ce kafurai da suka zamana akwai alkawali tsakaninsu da Allah da annabinmu Annabi Muhammad, she suka yaudari wannan alkawali. Bayan wannan she su koma suna sukin addini. Shekaran jiya na ba ku tarihi wani mutum wanda ke da suna Zuhairu bin Abi Sulma.
Wanga mutum mawaki ne, mawaki ne anne. Lokaci da manzan Allah ya hijira ya je Madina, Zuhairu ya saura kasan Makka ne, yana waƙa, yana kunduma ma manzan Allah zagi, yana zagi manzan Allah, ana dariya. Har labari ya kai ga manzan Allah daga can kasan Madina. She manzan Allah ya duba wanga aya inda Allah ke ce: "Faqatilu a'immatal kufr innahum la aymana lahum." She manzan Allah ce a kashe shagabannin kafirci domin me? Wa ta'anu fi dinikum, domin suna sukan addinin. Annabi Muhammad ya ce wanda ya samu Zuhairu ya kashe. Zuhairu, she yayansa ya bisa, ko yayansa musulmi ne, ya bisa Makka, ya je ce masa: "Yau na zo maka, na zo ne in ga maka gaskiya. Annabi ya ce wanda duka ya kawo ya same ka ya kashe ka, jininka halali. Amma ni na zo ne in baka wani, in baka tuba ka bi manzan Allah ba, ran da zan zo na zo ne in kashe ka." Wanga mutum a gurguje ya tuba, ya bi manzan Allah, ya nemi gafara, ya zama musulmi. Abin da sa na kawo tarihinsa, manzan Allah ya ce wanda ya same shi ya kashe, kamar yadda Allah ya ce muna nan, wanda duka ke sukan addini, wa ta'anu fi dinikum, Allah ce faqatilu a'immatal kufr, wato ku yaki wadanga shagabannin kafircin ga, innahum la aymana lahum. Inji Allah ce wadanga mutane ba wani alkawali tsakanin ku da su, la'allahum yantahun. Wa idan kuka yake su, watakila sun hannu, sun bar irin wannan aikin banza da suke yi. She mu ce ma Allah, Allah, ba ma shugabannin annama ba, ga shagabannin musulunci suna sukan addininka ya Allah. Ba mu yake su domin suna cewa la ilaha illallah, kuma ba mu da ƙarfi ma balle mu yake su. Akan haka jama'a, muna kira duk wanda ya zama na ubangida ne, kana da mata da yara, akwai sharati ko kuwa akwai doka da Allah ya haje maka. Lokaci da baka aiki da wanga doka, to ka sani kai ma kana cikin masu suka addinin Allah. Allah ya ce maka ka riƙa iyalinka yadda ya kamata. Kai she ka je ka zama da kanka kamar zaki. Abinda Allah ce ka kai shi kake gida, ba wanda zai maka magana ka ji. Zan gaya muku, akwai wani mutum, ni na daura aurensa nan, shi da matarsa, ya bar shiga bayanta shekaru, she ta kawo karansa. Ina kiransa ya fi bakwai guda bai dokan call. Ko ya na kira shi bai doka, ni da shi ba mu fada. Kawai laifina ne, ni na daura auren na bashi. Alhalin kuwa shi ya gan matansa, ban san sa ba, ban san matan ba, kawai ni na daura aure. Yanzu matan ta kawo karan, in baka son ta, imamu na kiran ka, zo mana, naka ne, ka zo ka ce, "Oh imam, ban son ta." Mu musulunci mu ba for better for worse ba, no. Idan ka zo baka son ta, ko ba ta maka komi ba, kana da hanya ka rabu da ta. Amma menene na cin fuska, ana kiran ka ma baka zuwa? To saboda Allah, in ka rabu da ta za ka yi aure, ba malami zai daura aure ya baka kuma ba? In ba don malumma mu yi very very cheap, da muna da irin wannan ƙungiya tsakaninmu, da wanga mutum bai kamata daura masa aure kuma ba. Amma haka muke, yawancinmu haka muke. Mai shi ya sa farin agwada ya zo a daura aure a bashi, yana jin daɗi, amma bari ya je shi da matansa ko shi da ɗiyansa suna da wani gaddama. Limami da ya baka wannan mace da ka samu yaran, limamin da hutubansa ya bar matan ta zama halali kanka, yanzu yana kiran ka ma baka zuwa. Akan haka jama'a, wanga hali ba hali na musulunci ba ne. Wanga karatunsa muke yau kan batun alkawali, domin komai duka alkawali ne a musulunci. Allah muke roka, Allah sa mu gane. Faddal malam.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
To, Allahu akbar. Jama'a mu ji, in ji Allah ya ce wa irin waɗanga mutane shagabannin anna wanda suke walwale alkawali tsakanin su da Allah.
Bayan wannan kuma suna suken musulunci da bakinsu. Inji Allah ce, ala tuqatiluna qauman, wa annabi baka yakin waɗannan mutane, me yasa? Nakathu aymanahum, domin sun walwale rantsuwa da alkawali da suka yi. Wa hammu bi ikhrajir rasul, sun tashi da niyyar su kori manzon Allah, bal ma sun kore sa daga Makka, sun biyo sa da yakin Badar, suka zo da yakin Uhud, suka zo da yakin Khandak. Wanga duka sun zo ne saboda su kori manzon Allah daga Madina. Inji Allah ya ce, kana zaune baka yakin su. Wa hammu bi ikhrajir rasul wa hum bada'ukum awwal marra, wai su ne wanda suka soma muku farko. Kun hijira ku zo Madina, kuna zaman ku, kuna sallan. Da manzon Allah ya zo, bai je ya bude wani kamfanin yin takobi ko bindiga ba, kawai ya je ya bude masallaci ne na Masjid Quba. Da ya bar wurin ya zo wurin zamansa, shi gina masallacinsa. Ana sallah, ana azumi, ana zakka, ana wa'azi, ana karatu, wahayi na saukowa, ana jin daɗi. Ba abin da manzon Allah ya yi. Suka ce a'a, su ba su yadda. Shi Allah ce, wahum bada'ukum awwala marra, wasu ne wanda suka tono muku fada daga farko. Allah ya ce, atakhshawnahum, annabi kuna tsoron su ne? Kuna tsoron annan gari? Allah ce, fallahu ahaqqu an takhshawhu, wa Allah ne wanda ya kamata ka ji tsoron su, ka ji tsoron Allah shi kaɗai. In kuntum mu'minin, in dai kai mu'mini ne, kaka ji tsoron wani anni. Nan maluman tafsir suka ce, fallahu ahaqqu an takhshawhu, bi ma'ana musulunci ya kamata a ji tsoronsa. Amma gashi ne yau Allah, musulmai mu muke tsoron anna. Da dalili shine ga Yahudawa sun zo sun shiga karkashin makogoron Larabawa. Su da Lebanon sun gwabza, Israel sun buga Lebanon. Su da Jordan sun buga, Israel sun buga Jordan. Su da Egypt sun buga, sun buga Egypt. Yanzu suna zaune, kowa bai iya su. Domin me? Domin mu musulmai ba mu da baki ɗaya, sannan kuma ba mu aiki da maganar Allah. In ji Allah ya ce musulunci ya kamata a ji tsoronsa, Allah ya kamata a ji tsoronsa. Amma yau kasashen musulmai baki ɗaya mu muke tsoron sauran kasashen anna, domin ba wani kasan musulmi da ke da nuclear weapon, watakila shi Pakistan. Pakistan kuma shi ma da kansa idanuwa na kansa. Muna roƙon Allah, Allah ya mai da ƙarfi ya sa mu musulmai. Allah muke roka, Ubangiji jalla wa ala ya sa mu gane. In ji Allah ya ce in dai mu mu'minai, Allah kawai ya kamata mu ji tsoronsa, kar mu ji tsoron wani anne. Ubangiji jalla wa ala ya sa mu gane. Malam, mu je aya na karshe, she mu karbi tambaya, in dai akwai tambaya, she mu tashi.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
Allah na ce ma musulmi nan ya ce, qatiluhum, wai su annan nan Allah ya tun sa rauni cikin zukatansu, Allah ya cire nasara tare da su. In dai mu musulman bakinmu ɗaya ne, kuma ba mu yaudari Allah cikin tafiya ba. In ji Allah ce, qatiluhum, wai ku yake su, ku yake su, domin ni Allah na tun kaskantar da su. Bayan wannan, yu'adhibuhumullah, in ji Allah ce shi ya azabar da su kiyama. Yu'adhibuhumullahu bi aidikum. Wa idan kuka soma yaki tare da su, Allah madaukacin sarki ya ba su azaba da hannayenku. Bi ma'ana Allah ya bar ku ku rinjaye su, Allah ya bar ku kama su bayi, Allah ya bar ku kashe su, Allah ya bar ku ja kunninsu. In ji Allah ya ce, yu'adhibuhumullahu bi aidikum, Allah ya sa azabansu cikin hannayenku. Akan haka, bayin Allah musulmi, muna kira cewa idan musulmi ya tsaya da kyau, kai da anne in za ku yi yaki saboda Allah ne, to azaban shi Allah ya sa hannunka ne. Kai da ka soma no ka kare da shi. Ai shekaran jiya na nuna muku yakin Badar da aka shiga. Sayyidina Ali na fadi ya ce, Wai da anne ya fito, da shi ma ya fito. Wai kamin shi ya sa hannunsa ya fidda takobi cikin gidan takobi, shi gan kan anne na kasa. Domin me? Yu'adhibuhumullahu bi aydikum. Allah shi yana son dai ya azabar da su da hannayenku. Allah shi ya tun kare da su. Allah ya ce wa yukhzihim. Allah na son ya musu ba'a, ya musu siya, ya musu izgili. Wa yansurukum alaihim. Allah na son ya ba ku nasara kan anna. Kaga yanzu haka duniya, Allah ya tun yanda za a yi mu mun rinjaye annan duka, amma saboda tsoro da rashin imaninmu da Allah, Allah ya tun kare da su, amma muna nan muna zaune suna ta yanda suka gan dama da mu. In ji Allah ya ce wa yansurukum alaihim. Idan mun tashi, in ji Allah ce ya ba mu nasara kansu. Ya ce wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Allah wa shi ya share zukatan mu'minai na damuwa da ke ciki, ya sa musu farin ciki. Domin shekaran jiya mu yi magana lokaci da anna suka zo ma musulmai yaki, wani yakin da ke da suna Ghazwatul Ahzab. Sahabai na manzan Allah sun ji tsoro, wai wa zilzilu, wai sun shake da tsoro, hatta yaqul, har dayansu ya zo yana cewa, "Mata nasrullah, yaushe ne Allah zai taimaka muna?" Alhalin kuwa Allah na ce manan wai wa yashfi sudura qaumin mu'minin, ku yake su, azaban su na hannunku ne. Allah wai shi bai saukowa da wuta bisa ya zo ya ƙone su yanzu sai sun mutu, amma ku ku tashi, azaban su na hannunku. Wa yansurukum alai, Allah ya ba ku nasara kansu. Wa yashfi sudura qaumin mu'minin, Allah ya bari zukatan mu'minai wanda ke da tsoro ciki, wanda ke da kurji ciki saboda na tashin hankali na tsoron anna, wai in kuka yake su, wannan duka an yaye muku, saboda Allah ya tuni cewa musulunci ita ce wanda za ta ci nasara. Akan haka, jama'a, ina gaya maku duka musulmai cewa kowa ya ce alhamdulillah, kowa ya ce madalla da irin addini na musulunci da Allah ya ba mu. Allah muke roƙa, Allah sa mu kare lafiya, amma ba mu karewa lafiya sai mun gaskiya da Allah, mun gaskiya da Annabi Muhammad, mun gaskiya da kanmu, mun gaskiya da ƴan uwayenmu, mun gaskiya da wanda muke rayuwa da su, ko da anna ne, ko dabba ma. Bari in ba ku tarihin Imamu Bukhari. Imamu Bukhari cikin tara hadisansa ya bar kasan Bukhara daga can Soviet Union, ya kan jaki ba kan plebo, ya zo har Egypt, wani kauye, yana trace wani hadisi. Shi aka ce mai hadisin na unguwa kaza. Da ya je gidan mai shi aka ce mai shi ya te gona. Ashe mai shi na da farm ne na dabbobi. Shi Bukhari ya ce bai kira wanga mutum ya fito gona ya zo, ya bi shi gona, domin in ya mutu hadisin na ya ƙone ke. Kaga da Imam Bukhari ya fito cikin gonan wanga mutum, shi ga wannan mutum na riƙe da kwarya, kwarya, calabash, ya sa duwatsu ciki, dutse, stones, shi na shake haka. Shi dabbobinsa duka suka gudo suna duban abinci ke ciki. Da suka zo, wanda yake so ya kama, da wannan dabba ya kusa, shi yar kwaryan shi kama dabbar. Shi Imam Bukhari ya ce, a inda wanga mutum ya yi ma dabba karya, ya yi ma ni ma karya, bai karɓi hadisin mutumin ba, shi koma daga can kasan Bukhara. To haka musulunci yake. Ina Imam Bukhari ya zo ya gan mu nan, mutum na cikin safu yana sallah, yana ce ma Allah, "Ihdina siratal mustaqim," yana karya. Yana ce siratal ladina an'amta alaihim, yana yaudaran wani. Watakila cikin foninsa ya target wani ana sallah, ai ka danno ya duba, ko dai client shi ne ya zo online. Siratal ladina an'amta alaihim, yana ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, shi ma yana yin abin da ya fi wannan. Akan haka bayin Allah, ba ka ce kai musulmi kawai za ka shiga aljanna ba. Kalla, musulunci aiki ne, aiki kuma hali ne. Domin in ji Allah ya ce, "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Ya ce, "Wala zikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un." Wai sallah yana hana mutum abin da Allah bai so duka. Kana sallah kana karya, sallan kan nan ba karbi ba. Kana sallah kana shan giya, sallan ka ba karbi ba. Kana sallah kana buga bet. Shekaran jiya, KNUST, wai student over nawa, 6,000.
Fees su ba su biya ba. Ka je ka duba sun bet da kuɗin nan duka sun bet. Haka an yi ta su da yawa sun fada ne. Suna da yawa wasu sun bet ne, ba sun bet ne. Sun bet. Ka samu ma mutum an ba shi kuɗin masallaci ya riga je bet da shi. Don mutum musulmi yanzu malam, shi ba batun Allah yake yi ba. Yanzu betting nan musulmai sun mai da shi kamar halal. Duba, akwai wanda nake ji yana magana kan social media, wa ya za ce betting haramu, alhali yana ce American lottery ba haramu ba ne. Abin da ya raba tsakanin betting da American lottery, inda ka biya kuɗi, wannan kuɗin nan kake expect ka win da shi, haramu ne, lottery ne. Haka nan mutum ka je wani shopping mall ko ka je filling station ka sayi mai, shi aka baka card, shi aka ce za a run raffle, in ka win an baka wani abu, in ka win wanga ba betting ba ne. Domin kai man nan ka saye, coupon da aka baka nan baka biya komi ba, wan halali ne, kyauta ne suke da shi, amma bai da yawa, ake neman waɗansu kaɗan a ba su. Amma betting, ka je kuɗi kana son ka ci kuɗi, wanga haramu ne, kiyama Allah madaukacin sarki ya saka wuta. Allah muke roka, wanga babban jarabta ne. Jama'a, mu maluma muna da wani ido da muke duba shi da shi. Domin in ji annabi wanga ya mu kaman ba, wai zamanin mun ga, in aka je mutane 1000, 99 duka za su wuta ne, guda za su je aljanna. Akwai hadisi sahih, haka annabi ya ce. So shi kaga mutum musulmi na buga bet kamar addini, ka rabu da shi. Shi ma nashi rabo kenan. Zai sallah ne free, ya shiga wuta free. Allah mu roke ka, Allah ka kiyaye. To, mun buɗe ƙofar tambaya.
Ce kamar yadda za a daura aure, da an gera wa sarakuna kujeru, har da neman izini wurin su, in ba su ba da izini ba, ba daura aure ba. Amma su da yawa cases in ya zo kan aure haka nan, in ma abin ga amarya da ango suka baro ma juna, kan malumma yake karewa. Alhali in an zo kuɗin sarakuna da na malumma nan Daidai, daidai, daidai.
sawa sawa. Gaskiya.
Shi ta mene musulunci ne ko dai wani al'ada ne muka kirkiro?
To jama'a mu ji da kyau. Farko dai ina so mu san kamar musulunci bai hana gargajiya ba. Abin da kuka haje ma kanku, musulunci bai hana ba. Akan haka, batun in za a daura aure sarakuna da kuɗinsu ba shi nan cikin ka'idar daura aure. Ba shi ciki. Wan zama ne aka haje shi ya zama na gargajiya, ba shi ciki. Amma abin da nake so sako na zuwa ga sarakai ne shi ne, ka yadda a nada ka sarauta alkawali. Sarauta yana da nashi ka'ida. Ba ka ce kai sarki ne kana cin kuɗin daura aure, alhalin kuwa ba ka aikin sarautanka. Wannan ranar tashin kiyama kai ma kana naka question. Magana da malam ke yin ga, mu muke daurawa. In yana da problem mu no, wallahi wani lokaci ban kwana 24/7. Wannan nan wani lokaci ma layi suke yi. Ofisi na fiyanga. An dame ka. A daura aure, auren ka kama kenan trouble. Alhalin kuɗi nawa ne an kawo 100 Ghana, ko malumma 10, kowa doki 10 10 cedi ya kare. Su she ka zama kana cikin wahala. A barka cikin wahala. Ban kare bayani, ban kare bayani. To, inda follow up na ji watakila taimaka muna. Na'am. Kan mi? Ban ce ba shi ciki ba. Na ce gargajiya ne muka aje ma kanmu. Tunda mun aje da kanmu muna aiki da shi, ba laifi ba ne a bi shi haka, amma ba addini ba ne. Ba mu muka aje. A'a, duba, ka tambayi sarakunan kan muka zauna man baka tambayi sarki izini ba, ya tashi ce ba daura aure. Mu an shayi muna nan. Ni dai ba ni nan ciki.
Inda ina ciki da yau ban, da inda ina ciki da ban magana ga yau. Ni ba ni ciki, ni kowane sarki ya ce, yawanci ma wani lokaci ina mantawa da su. She su ce, "A, malam baka nemi izini ba." She politics in ce, "A, ina cikin neman izini wurin Allah ban kare ba, shan zo wurin ku," shan zo ku. Wallahi sun taba sun fi shaka. Wa malam ka soma baka, lokacin ma ina cikin godiya ga Allah, ban sauka ba, she wani sarki ce, "Imam." Na ce, "Ha, baka nemi izini?" Na ce, "Ha, kai da Allah wa ya kamata nemi izini wurin farko? Bari nemi izini wurin Allah zo wurin ka mana." She na lokacin, she shiru.
Yanzu abin da nake so ma tambaya, in ya zo shi problem aure da sarki ka karbi abin da kana zaman zaman ka sai malami ya kawo case da problem. Ke magana da abin da.
To jama'a, jama'a, ka gan sarki da ya karbi wani abu kan wani aure duka, ya kamata in auren nan na da wani nawaya, ya kamata sarki tun da ka ci goro ciki, ya kamata kai ma ka shigo ciki. In baka shigo ciki ba ka ci. To bari ga maka wani sarki. Wata bazawara ta yi aure, sarakuna sun karbi sun ci kanta, maluma kuma sun ci, shi auren nan mijinta ya mutu. Yanzu za ta je second aure kuma, sarakuna wai she sun ci original kuɗi kuma. Na ce, "Kun tun ci mana wa, wannan ya wuce." Alhali auren kuma ni nawa ne. Sai na ce musu, auren maluma ne, mu maluma ba mu karɓan komi, kuma kun tun karbi naku wancan nan, auren nan za mu ce da shi. Wallahi shi da suka masa suka karbi kuɗin nan dole. Domin in baka bayar ba su yadda ka daura auren, sun doke shi wasa-wasa, suna ta kawo siya ciki, "Ba mu yadda, kaza kaza," har abin ya kare. Duba, mun je, ban sani ba, Respect, kai ne ko wani ne ya je daura aure daga Tamale. Akwai wani dan uwanmu da ya je daura aure Tamale. Da ya je shi ya je kuɗin sarakai da kuɗin maluma. Shi sarakunan Tamale suka ce, "A, mu nan in za a daura aure mu ba mu da kuɗin sarakai ciki. Kudin nan duka maluma ake ba a daura, su ba su da wannan gargajiya wurin." Ba shi nan Tamale. Nan yake, nan. In ba mu bayar ba, sarakuna sun yanka mu. Kuma ni dai ban ce laifi ba ne, ba laifi ba ne. Domin addini ya yarda ku ajiye ma kanku wani gargajiya in dai bai saba da addini ba. Domin ba shi in ba bayar ba, auren an daura, an bayar an daura. So shi bayar wannan mu mun ajiye shi kamar gargajiya ne. Amma waɗansu sarakuna sun bar abin ya wuce gargajiya. So shi wanga ilimi ne muke gaya ma juna, in an zo an bayar, akwai sarki haka ba. To sarakuna suka kara kuɗin nan nan. Da ana ba da 100, sarakuna suka ce 100 ya kankani, su 200 suke so. Su suka raise budget. Eh? Mu ba mu da ƙarfi, ka ga mu ma, Respect, bari in gaya maka, ka ga mu maluma. So da yawa mutane da dama ba, ban sani ba, suna haushin maluma. Wanda ya kamata ya tausasa ma malamin ne. In kai ka zo malami zai explain kan shi kan wanga abu no, ka samu cewa maluma na fada kan kuɗi saboda aure guda a year. Aure ya zo 10 Ghana cedi cikin shekara. Haba, cikin wa ke biyan salary 10 Ghana a year? Ba wani. Sai dai malami. Mun daura aure cikin wata before azumi, cikin Shaban. Muka karbi wadansu 10 10 Ghana cedi, sai sabon Shaban kuma. Amma da wanga ka samu wani shi malamin nan shi wannan kuɗin ne yana cikin zuciyar shi. Maluma na karban kuɗi papa. Kaga maluma mun zo mun zauna layi 100 Ghana. Waɗanda ma suka zo za a daura musu aure, in akwai malami cikinsu, shi ma ya zo karbi nashi share. Waɗansu sun taba fitowa Nima suka zo nan, nan guda zo zai fada da ni. Malam na namu, na ce, "Ai ku ka zo da auren nan." Wai kai ba mu. Da zan ja da shi, ashe shi ma dan Tijani. Na ce, "Ba ku Ahlus Sunna ka ce ba ku cin sadaka ba?" Na ce, "Wan ba sadaka ba na yi." Nan, nan. Na ce, "Wan ba sadaka ba na, aure muka daura."
Wallahi ya fara, umman ku baban ku ya kama hannu. No. So shi abin da ke ciki kenan. Jama'a, sako na ne, mutum in dai baka tausan malami, saboda Allah kaka yi haushinsa. Domin ba mu son kiyama saboda mu wani zai shiga trouble. In ba haka ba, ba mu bata lokaci. Da wani magana zai da kamata ina da ruwa gallon kamar 10 nan ne maganan sha. Amma saboda in taimaka ma kaina, in taimaka muku, na zo ina wanga free, gate ga ba karban kuɗi. In kare ma fi sabilillah da ake karban nan. Ka je ka duba coins da 1 1 Ghana ke ciki. Bari in ba ku tarihi wani mutum. Wani shekara muna tafsiri nan ya zo, shi ya ba da 1 Ghana cedi, a yi mai addu'a. Da za mu ba da tafsiri, za mu ba da hannu aka kai mai envelope. Oh, shi ya tun bayar nashi. 1 cedi. Wallahi 1 cedi. Muzammil. Kai ya gaya maka ko? Wai ya tun bayar. Oh, na tun bayar. 1 Ghana cedi. Ka duba. Ka duba yadda mutane ke da maluma. So shi karshen zamani ba mun zo mu samu maluma our time. Yadda muke da rowa da taurin kai kan maluma.
Sai addu'a ko ya mai za a daura aure, sai a sanar da sarakuna. In ya zo shi problem an kira wasu cikin su, sai su zo a sanar.
Maluma, sarakunan ya kamata su tun, kaga ka je kai wanga magana cikin taruwa, sarki ya ga kamar ka mini shi. Kaga Allah da kanshi ce, "Ud'u ila sabili rabbikum bil hikma." Wai in za ka yi wa'azi, ka yi shi da hikima. Irin wanga magana muna da shi da ya kamata mu kira taruwa tsakanin sarakai da maluma. Shi mu kawo wanga problem mu haje ciki, shi mu sasanta. Amma muka yi cikin jama'a muka yi wanga magana, kamar mun zo mu sa su kunya cikin jama'a, muka yi haka kaga kamar abin bai yi. Sun tashi da haushi, abin da muke neman ba mu samu shi, kuma su ma musulmai ne kamar ma musulmi. Idan wani musulmi ya ja kansa cikin musulmai, musulunci ke zuwa kasa. So shi ya kamata mu duba yadda za mu yi, so mu gyara. Na san su ma suna neman shi haka. Ba kana recording ba ne. To Allah ya karba mana. Allah ya sa mu dace. Na'am. Mai tambaya na tambayawa wai yaron da aka haife sa ba da aure ba, wai ina matsayinsa cikin gado ko? Wanga magana mazhabai guda hudu su duka ba su dace kan abu guda ba. Waɗansu sun ce bai cin gado domin hadisi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wai gado ana da aure ke kawo gado, shi ma ba daura aurensa ba. Waɗansu suka ce a, in dai uban ya yarda kamar diyan shi ne, ya kamata ya ci gado. Amma wanga duka karshen shi, idan ku magadan kuna son ku rufa ma ubanku asiri, aka raba aka gama da shi, shi komi ya je kuru. Amma ku kiya, shi a gane kamar ashe babanku ya buga wani away match cikin rayuwarsa, kayan kaman ba ku gyara mishi ba. Sa ku yi kokari yadda za ku yi abin da kyau. Ka gane ko? Allah sa mu gane. Na'am. Tana tambaya kamar umman matan, umman miji na da hanya ya bar namiji kashe aurensa. Idan za mu koma kan tarihin Annabi Ibrahim da Annabi Ismail. Annabi Ismail ya zo da visit. Annabi Ibrahim ya zo da visit Sayyidina Ismail daga Makka. Ya fito ta Sham. Da ya zo, she bai tadda Sayyidina Ismail ba, ya tadda matan shi. She ya tambaye ta ina mijin, ita kuma bata san Ibrahim kenan ba, bata san baban mijinta kenan ba. She ya ce, "Ina mijinki?" Wai ya je farauta. She ya ce, "Ya halinku?" Wa wallahi wahala muke sha. Kowane magana zai tambaya tana ba shi negative answers.
Kaman ba ta son ma ya zauna wuri. She ya ce ba laifi, mijinki ya zo ki ce mai wani sofo ya zo ya visitinsa, amma ya zo bai gansa ba, amma film kofan sun ganna bai da kyau, ya sake film ne, cire wani ya yar film ne ya kawo sabo ya sa. Ka san mata da son sabon abu. Da Annabi Ismail ya zo, no matan tun ba ta ba shi ruwa ba, wani sofo ya zo, wai film kofan mun ga ka sake. Ta ce sofon nan babana ke, film nan ke ke na wai kore ki. She ya kore ta, she ya sabon aure. Ana nan she Annabi Ibrahim ya komo. Da ya komo sabon amaryan, Ismail ya je farauta. Ce ina mijinki? Ya je farauta. Ya rayuwanku? Alhamdulillah. Ya kuke rayuwa nan? Wai wallahi alhamdulillah, ba wani matsala. Kowane magana baban ga zai yi, alhamdulillah. Shi ce to in ya zo gaya mai wani sofo ya zo duba ku, amma ya zo bai tada ku ba, amma firin kofan nan a maintain shi yana da kyau. Da Annabi Ibrahim ya zo, shi matan ta ga ce, oh, wani sofo ya zo, wani ka zo gaida kai, amma kofan mu firin gan nan a gyara shi, a maintain shi da kyau. Wani sofo nan babana kenan, firin nan ke kenan, wani riƙa ke da kyau. Kaga nan in za mu duba wanga akida, bi ma'ana babanka ko ummanka ta ce rabu da matanka, kuma abin ya yi. Ka gane ko? Domin Annabi Ibrahim ya bar Annabi Ismail ya mishi magana ya sake matan shi, amma ba dole ba, domin tarihi bai zo mana cewa Annabi Ibrahim ya saya ka Annabi Ismail dole ka sake ba. A'a, abin nan biyayya da biyayya ne. In dai yaro na yi iyayensa biyayya yadda ya kamata, kaka zo kai ko dama baka son matan nan, dan maka ta ce wa sake ta, shi ka sake. Amma cikin zuciyarka inda kana son ta, ko Allah ya ce ka sake baka sakewa. To kai haka kai da kanka Allah ka maka. Amma dai matanka tana raina iyayenka, tana raina ubanka, baka da hanya ka zauna da ita, ka sake ta. Wannan kana da hanya cikin shari'a. Allah samu gane. Na jama'a za mu tashi, muna roƙon Allah, Allah ya muna albarka. Allah muke roƙa kwana 8 ko kwana 7 da ya saura gabanmu, abin da Allah ya tsara zai ba mutan ƙwarai, Allah sa muna da rabo ciki. Allah mu roƙe ka, Allah azumin mu Allah ka karɓa muna, sallolin mu Allah ka karɓa muna, sadakokin mu Allah ka karɓa muna. Wanda bai da lafiya duka Allah ba shi lafiya, mai lafiya duka Allah kara masa lafiya. Almajirai masu neman ilimi Allah ba kowa ilimi na tsoron Allah. Allah muke roƙa, Allah sa mu duka mu shiga aljanna. Wanda suke da aiki suna yi nagari, Allah sa mu aikin su albarka. Wanda kuma ba su da aiki Allah musu dalili. Ma'aurata Allah ba su zaman lafiya. Wanda kuma ba su da aure Allah ba su matan kirki, matan kuma Allah ba su mazan kirki. Maza kuma da suke da mata ɗaya ɗaya Allah ba su biyu, yan biyu kuma Allah ba su uku uku, yan uku uku Allah ba su hudu hudu, yan hudu hudu kuma Allah sa su saya nan. Allah muna roƙonka, Allah ka sa mu duka muna cikin wanda Allah zai ba mu mata da yawa. Allah mu roƙe ka, Allah ka muna haka. Wai kana ni ina rike da guda sannan so kamin na siya na je biyu, uku, hudu, kamar ma da Allah ka muna haka. Allah ka taimaka muna, Allah ka ba mu aljanna. Malam Awal Allah ka taimaka masa, Allah ka kara masa lafiya, shi da iyalinsa Allah ka rika su lafiya. Allah muna roƙonka, Allah ka kara masa albarka. Yayi aure shekaran jiya ga, shi da matansa Allah ya ba su zaman lafiya, shi da tsofaffin matansa Allah ya ba su zaman lafiya, shi da yaransa Allah ya ba su zaman lafiya, shi da almajiransa Allah ya haje su lafiya, shi da kansa Allah ya ba shi lafiya. Ga chairman amma mun retire sa, Allah ya ba shi lafiya. Muka karbi chairmanship na muka ba chairman, su duka Allah ya kiyaye mu su. Ga baban masallacin mu Respect, Allah rufa masa asiri. Ga baban Kasola, baban mu kenan, Allah ya rufa masa asiri, Allah ya kara sa, Allah ya kiyaye sa. Ga baban mu Ladan, Allah ya kiyaye mu da shi. Ga manyan mutane, baban mu na fito wuri mai nisa zo itikaf, ba mu san garinsa ba, amma kowane Ramadan ya zo na itikaf. Allah muke roka, Allah ya rufa masa asiri, Allah ya karba masa. Manyan mu duka, Alhaji Siba, Alhaji Gome, babban yayan mu kenan, Allah ya rufa masa asiri. A manyan mu duka, mu duka na Allah ya kiyaye mu, Allah ya rufa mu asiri, Allah ya lullube mu da rahma. Allah sa kamin Ramadana mai zuwa muna da lafiya.
Kuma Allah ya ba mu kuɗi da yawa, ya ba mu lafiya da yawa. Allah ya sa kasan mu Ghana akwai kwanciyar hankali. Allah mu roƙe ka, Allah ya muna haka. To akwai wani bawan Allah, AC office mu ya mutu, ya zo ya tada shi, bai karɓi ko sisi ba. Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya biya mai. Akwai wani tela na da ke min dunki, kun ga riga kuna kallo shi blue ga, ba na sa mai blue ba, haka yake. Telan nan ya dunka mini, yana kasa nan, bai taba dunki ya karbe ni ko sisi ba. Tahir Ridwan, ina kai mai dunki kamar 10, wallahi ya yi duka kuma ya shi da kyau, zo bai karban ko 1 Ghana cedi. Allah ya mashi kuma albarka. Duk wanda ke tausasa ma wani mutum duka saboda Allah, Allah ya tausasa mai. Akwai bayin Allah da dama da suke girmama maluma, suna girmama manya, suna girmama musulmai, dukkan su Allah ya girmama su. Mu dukan ga Allah ya girmama mu. Allah ya rufa mana asiri. Rabbana atina fid dunya hasana. Ku bar ma yi muku wani addu'a da Nana Aisha ta tambayi Annabi. Ta ce, "Annabi, wani addu'a ne Allah ya fi karba?" Shi ya gwada mata wannan addu'a. Bari mu yi wannan, la'alla Allah ya karba mana nan. Akwai wata yarinya tana Sweden, ban san ta ba. Authorities Sweden suna Allah Allah su zo da ta gida. Mu ma muna roƙon Allah ta zauna wurin domin gida ya bushe. Da sauran ƴan uwayenmu da ke waje duka, Allah ka ba su kuɗi mai yawa. Mu ma nan Allah ka ba mu kuɗi mai yawa. اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت، أحق ما قال العبد وكلنا لك العبد، لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا هو الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. اللهم ربنا لا تدع مكاننا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أنتنا عليها يا كريم، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوا على النبي الكريم.